لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, da farko dai zan yi amfani da wannan dama in nuna godiya da farin ciki ga irin wannan ƙoƙari wanda wannan mu'assasa take yi domin ƙara fitar da matsayin aƙidun Shi'a wanda suke shigowa a wannan ƙasa kuma suke ƙara yaɗuwa da kuma haɗarorinsu. Kamar yadda malam ya ambata, an nemi in yi bayani akan wato mas'ala wadda wasu suke ganin cewa kamar aƙidun Shi'a da ake yawan karatu a kansu, ake cewa kaza da kaza, sun yi imani da kaza ko kuma da sauransu, wani abu ne wanda ya wuce, wanda kuma yanzu Shi'a waɗanda yanzu suke nan ko kuma wanda suka shigo a wannan ƙasa, ba wannan aƙidu ba su tare da su. Wani wato bambanci ne ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. To wannan magana dai ba haka take ba, kuma a wannan maudu'i yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin yana daga cikin makaman da Shi'a suke amfani da shi domin yaɗuwa da kuma samun karɓuwa a cikin ƙasashe daban-daban na duniya. Ina ganin cewa a lokacin daga jiya zuwa yau an yi bayani ƙwarai da gaske akan aƙidun Shi'a sosai. Ba wata aƙida ta Shi'a ƙila wadda zan iya faɗinta a nan wadda take za ta zama baƙuwa saboda malamai sun ta bayani. Amma dai almuhim shine wato mu iya nuna cewa abin da malamai na farko na Shi'a suka rubuta game da wasu aƙidu, ko da ba duka ba, to ya zama cewa yanzu ma Shi'ar da take gudana ta Ithna Ashariya wadda take yaɗuwa a cikin wannan ƙasa, to tana bisa ga waɗannan aƙidun, babu wani canji. Wanda nake ganin yana da kyau mu fahimce shi game da al'amarin Shi'a. Duk dai mun sani cewa yanzu Shi'a tana yaɗuwa ne a cikin duniya ta hanyar gwamnati, musamman ta hanyar gwamnatin Iran. To, akwai manufofi wanda suke da shi game da wannan aiki da suke a halin yanzu, kuma na san kila yana iya yiwuwa wasu malamai sun yi bayani akan wannan manufofi, amma dai yana da kyau a ƙara. Abin da yake makasudin Iran shine samar da wato gwamnatin duniya ta Shi'a. Wannan shine abin da tun farko wato ya zama makasudin a Khomeini bayan ya yi juyin mulki. Wannan kuma bai bayyana ba sai kusan bayan shekara 10 da yin juyin mulkin shi, da sannu-sannu a hankali ya fito da haƙiƙanin manufar shi. Wannan a halin yanzu mataki na farko shine ƙoƙarin samar da daula wadda take ta haɗo ƙasashe na Shi'a masu maƙwabtaka da juna, da Iran Da Iraq da Lebanon da Syria da Bahrain. Daga waɗannan ƙasashe suke so su haɗa wato wani tanzim mai ƙarfi wanda yake wato ta hanyar shi ne zai zama cewa za su ci gaba da tabbatar da cewa an mai da musulmin duniya baki ɗaya, ko kuma mafi yawan su yadda su suke gani, zuwa tsarin Shi'a. Wannan kuma ita Iran a halin yanzu, ta tun daga lokacin da aka yi juyin juya hali na Iran, sun yi amfani da safarorinsu a ko'ina, abin nan kenan, embassies nasu a ko'ina, domin ganin cewa an kafa tushen Shi'a a cikin kowace ƙasa ta Ahlus Sunna, domin ya zama wani tushe da za a fara wannan aiki daga gare shi. Ina son kawo mana abubuwa guda biyu a nan don mu fahimci abin da nake cewa. Na farko, na so in zo da wannan littafi dai, Allah ban dai riga na zo da shi ba. Akwai wani littafi wanda ake kira Wasiyar Khomeini. Wannan littafi Khomeini ya rubuta shi ne lokacin da zai mutu, ko kuma in ce littafin bai fito ba sai bayan mutuwar shi. Kuma wato wannan littafi a cikin shi Khomeini ya yi bayani cewa babban makasudin juyin juya halin Iran da kuma babban manufar da ya kamata duk Shi'a su sa gaba a duniya shine warware babban matsalar duniya ta musulmi, ita ce rashin riko da mazhab Ahlul Baiti. Ya nuna cewa babban abin da ya jawo ma musulmi da musulunci dukkan irin matsalolin da suke ciki a duniya a yau shine saboda malamai na Ahlus Sunna sun saki manhajin Ahlul Baiti, kuma wannan shine abin da za a yi faɗa da shi. Saboda haka kenan wato makasudin farko na juyin juya hali ba shine faɗa da kafircin duniya ba, faɗa da zaluncin da malaman Ahlus Sunna suka tabbatar tun daga sahabbai har zuwa yau. To a lokaci shine ya buɗe wannan littafi nashi da cewa hadisu Thakalai shi kadai ya isa hujja ga dukkan malaman Ahlus Sunna na duniya. Abin da yake faɗi, yake cewa ba wani malamin Ahlus Sunna da zai iya martani akan hadisu Thakalai. In tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana abubuwa guda biyu wanda ba za su rabu ba har sai gobe kiyama, kitabullahi wa itrati ahlul baiti. To kuma shi a fassarar da ya bashi kenan shine cewa wato ainihin su Ahlul Baiti su ne suke riƙe da Ƙur'ani na gaskiya. Don haka duk wanda suka ce suna riƙe da wani Ƙur'ani kuma su ba bisa manhajin Ahlul Baiti suke ba, irin wanda su abin da su Shi'a suka ɗauka manhajin Ahlul Baiti kenan, to ba tare da Ƙur'anin suke ba. In kana neman Ƙur'ani, to dole sai ka bi wancan layin, saboda shi da suka fassara hadisin ba a raba su, Ƙur'ani na hannun Ahlul Baiti, kuma bin Ahlul Baiti shi ɗaya zai sa ka iya bin Ƙur'ani. To ya ce malaman Ahlus Sunna sun zo sun rarrabe tsakanin Ƙur'ani da Ahlul Baiti, saboda haka ba bisa tafarkin Ahlul Baiti, ba bisa Ƙur'ani suke ba kenan na gaskiya. To saboda haka ya ce wannan hujja ce, kuma ya kira, ya ce yana kira ga dukkan musulmin duniya duk inda suke su daina bin malaman Ahlus Sunna, su dawo su bi manhajin Ahlul Baiti. Ko da ma wannan shine wasiya, shi yasa ake kiran shi wasiyar Khomeini. To a ciki ya yi maganganu da yawa waɗanda suke kila ba sai mun kawo su a nan ba, amma suna iya nuna kamar wannan maganan jiya da yau, don yana cikin abin da yake nuna shi'ar da ake yi a wancan lokaci har yanzu ita ake yi a yanzu. Ɗaya daga cikin maganganun da ya kawo a shafi na 8 na wasiyar shi wanda aka fassara da Hausa lokacin aka rarraba ta, ya kawo magana cewa duk da yake a cikin shekara 10 da aka yi na juyin juya hali a Iran, duk da yake Shi Khomeini ba zai iya bugun gaba ba ya ce sun kafa daular musulunci wadda ta kamata. Ba zai bugun gaba ya ce haka nan ba, don shekara 10 ba su isa a yi wannan aiki ba. Amma duk da haka nan, nasarar da suka samu a Iran a cikin shekara 10 ta fi nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a Hijaz da sahabban shi. To kun ga wato wannan ƙauli ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda ake sukar Shi'a da su, wanda suke kuma ake ganin kamar wasu suna so su ce sun bar su, kuma gaskiya ba su bar su ba. Domin a cikin wannan da ya ci gaba da wannan magana yake cewa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa samun nasara domin yana zagaye da munafukai da kuma waɗanda suke ba shi, wato da baki kawai suke mara mashi baya, amma ba ta kai cikin zuciyarsu ba. To kaga kenan wato duk gaba ɗaya a cikin wannan magana akwai rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da zargin da ake mai Shi'a cewa suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da manzanci ba gaba ɗaya. Akwai kuma wato sukar sahabbai da ƙalubalen imaninsu. To duk wannan kaga sun shigo cikin wannan ƙauli gaba ɗaya a cikin wannan wasiya ta Khomeini wanda ya zo da ita. To abin da ya sa na kawo wannan wasiya, domin ita ce wadda Khomeini ya fito da ita, wadda take nuna cewa a yi aiki domin tabbatar da daular Shi'a ta duniya, wanda wannan aiki zai fara kowace ƙasa tana yin nata. Daga ƙarshe za a haɗu. Idan Shi'a ta yi ƙarfi a kowace ƙasa, to sai ya zama cewa sai a juyin juya hali na baki ɗaya wanda za a waton tabbatar da daular Shi'a ta duniya. A cikin wata jarida wadda lokacin take zuwa daga Iran, gaskiya yanzu na manta sunanta, amma dai yake bayani, yake ƙara bayani kan wannan nukata shi Khomeini yake cewa malaman Shi'a suna kuskure, suna cewa wato wannan juyin juya hali da aka yi a Iran ya saba ma maganar dawowar Mahadi, domin Mahadi ba zai zo ba sai ƙasa ta cika da zalunci. To ba su gane ba ne. Wannan juyin juya hali da aka yi na Iran sharan fage ne ga zuwar Mahadi. Mu ne za mu gyara ma Mahadi waje, sai ya zama cewa ko da zai zo wato akwai ma'aikata waɗanda zai isko. Maganan Mahadi ga Iran, wanda suke ce ga Shi'a nake so in ce, wanda kamar yadda malamai suke gaya mana, shi Mahadi shine abin da Shi'a suke kira alƙa'imu bil amri, shine wanda dukkan annabawa da manzanni gaba ɗaya, kamar yadda ya zo cikin wani hadisin, Shi'a suka yi bishara da zuwan shi kuma suke aiki domin wato zuwan shi. Shine qa'imu ahlul baiti, kuma shine sahibul amri, shine wanda zai tabbatar da daular Shi'a ta duniya baki ɗaya, ya kuma ɗaukan mu ahlul baiti fansa daga abin da aka yi masu. To wannan yake wato maganan Mahadi maganar daular duniya ce. Idan kuma ya maganar Mahadi, yana maganar daular Shi'a ta duniya wadda za ta zo. To ya ce wannan juyin juya hali na Iran matakin farko ne na tabbatar da wannan daular duniya. Ma'ana manufar shi shine yana so ne ya zama cewa an yi aikin, wato yanzu Iran aikin da take yi shine aikin tabbatar da cewa nan gaba za a sami daular duniya ta Shi'a. Wannan kuma ta hanyar bunƙasa waton abin nan Shi'a da kafa ta a duk inda babu ta, da kuma kashe kuɗi sosai domin a tabbatar da yaɗuwarta a ko'ina. Wannan Zakzaky ya maimaita wannan magana a lokacin da ya je wani taro a London, wanda ya yi bayani ga wani taro da aka yi na Shi'a. Yake cewa aikin da suke yi yanzu a Najeriya da kuma ƙasar Afirka baki ɗaya aiki ne na sake karantar da mutane baki ɗaya ma'ana Ahlul Baiti.
Da ma'anar son Ahlul Baiti, da ma'anar wato bin makaranta Ahlul Baiti, saboda mutane sun daɗe ba su san ma'anar waɗannan abubuwa ba. Ya ce to kuma wannan aiki manufar shi shine wato aiki ne wanda aka fara shi domin ya zama cewa ya kai ƙarshe akan cewa ƙasar Afirka gaba ɗaya ta koma wato daula wadda take bin mazhab Ahlul Baiti baki ɗaya. Wato yake ba su bishara da cewa wannan aiki na tabbatar da daular Shi'a ta duniya, to yanzu su sun fara shi a Afirka, kuma suna nan suna yi, kuma yana ci gaba, yana cin nasara. To ma'ana kenan yana da kyau mu fahimta cewa idan muna magana akan Shi'a, ba wai kawai muna magana ne akan wasu sun ɗauko wasu aƙidu sun zo suna yi ba, kuma aƙidun nan sun saba ma addinin Musulunci, kuma suna ta yaɗa su a tsakanin matasa. Ba shi ne kawai abin da ke faruwa ba. Wato abu ne wanda yake tsararre, ana ƙoƙari ne a kai ga wata manufa, wani wuri wanda za a iya kaiwa ga madafun mulki, wanda zai zama cewa wato za a ƙwace mulkin dukkan ƙasashen musulmi waɗanda ake iyawa. Sai zama cewa wato an tabbatar da daular Shi'a ta duniya wadda za ta share fage ga zuwan Mahadi kamar yadda shi Khomeini yake gani. To wannan yana da kyau mu fahimci wannan ƙwarai da gaske, mu fahimci abin da muke, ƙalubalen da muke fuskanta. Ba wai kawai na shi'antar da mutane kawai kuma shi kenan ba an ƙare. A'a, magana ce ta ƙoƙarin gusar da tafarki ko kuma gusar da karantarwar Ahlus Sunna wal Jama'a baki ɗayanta da sannu a hankali. Shine abin da an manufar Khomeini, kuma shine abin da ya sa gaba yake ake aiki akan shi. To a nan watan kamar yadda nace, Sheikh Sa'id Hawa a cikin wannan makala ta ce wadda ya kira wato abin nan al-Khumainiyya, haka ya kira ta al-Khumainiyya, ya kira ta wato shududun fil aqaid wa shududun fil mawaqif. To amma wanda ya fi shafo mu anan shine shududun fil aqaid din. Babban abin da ya yi ƙoƙarin yi anan shine ya nuna cewa Shi'a a da ita ce Shi'a ko a yanzu. To abin da ya fara da shi, ya fara da cewa daga cikin manya-manyan aƙidodin Shi'a ko nada shine al-gulu fil a'imma, wato wuce gona da iri a cikin waton aƙidar da suke da ita ta a'imma. Ya kawo mana matsayin malaman Shi'a nada game da matsayin a'imma, wanda yake ya nuna cewa imani da su wajibi ne, da kuma imani da ismarsu, cewa ba su kuskure, ba su mantuwa, ko a mafalki ko a bayyane, ko suna cikin ƙuruciya ko suna halin girma, kuma suna karɓar wahayi, kuma sun san gaibi. Duk wannan ya kawo mana shi. Ina ganin inda za mu karanta kawai shine wato ɓangaren ƙarshe, tunda ina ganin ƙila malamai sun yi magana akan duk wannan abin da malamai suka ce na shi a wancan lokaci, amma shi ya kawo mana abin da Khomeini ya ce. Don shi abin da yake ƙoƙari shine ya nuna cewa duk abin da Shi'a suka faɗi a wancan karo, to Khomeini ya tabbatar da shi a cikin rubuce-rubucen shi. Idan ko Khomeini ya tabbatar da shi, to ya nuna cewa Shi'a ma a yanzu ba ta da bambanci da Shi'a a wancan karo. Wato a nan duk abubuwan da su malaman Shi'a kenan suka faɗi wancan karo game da yawa, abubuwan da suka faɗi game da a'imma su ne abin da ya shafi cewa a'imma suna da isma, kuma su suke tadbirin halitta baki ɗaya, su suke jujjuya halitta, suke yin dokoki da hukunce-hukunce na gudanar da halitta, kuma sun mallaki ilimi irin na Ubangiji, wato cewa wato su sun san gaibi kenan, kamar yadda Kulaini ya kawo babi cewa innal a'immata ya'lamuna ma kana wa ma huwa ka'in wa la yakhfa alaihim shay'un. To ya kuma da kuma ɗaga su birbishin matsayin annabawa, cewa sun fi annabawa. To wannan duk Ya zo cikin tsoffin littafan Shi'a. To sai kuma Khomeini ya tabbatar da wannan maganganu baki ɗaya a cikin Alhukumatul Islamiyya. Yake cewa inna lil imami maqaman mahmudan wa darajatan samiya wa khilafatan kauniyya takhda'u li wilayatiha wa saytaratiha jami'u dhurrati hadha al-kawn. Wa inna min daruriyati madhhabina anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Wa bi mujibi ma ladaina min ar-riwayat wal ahadith, fa inna rasul al-a'zam sallallahu alaihi wasallam wal a'imma alaihim assalam kanu qabla hadha al-alam anwaran faj'alahum Allahu bi'arshihi muhdiqin. Wa qad warada anhum alaihim assalam inna lana ma'a Allahi halat la yas'uha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. To wannan shine abin da kuma ne ya rubuta cewa lalle wato imamai suna da wani matsayi mai daraja, abin yabo maɗaukaki, kuma suna da wato khalifanci na duniya baki ɗaya, wato suna tadbirin al'amuran duniya, wanda yake wato wajibi ne ga dukkan halittu baki ɗaya su miƙa wuya ya zuwa ga hukuncin imamai. Wato su imamai ba wai kawai suna hukunci ne na halas da haram ba, suna ma yin hukuncin gudanar da dukkan halitta ne baki ɗaya, komai suna yi mashi hukunci. Kuma cewa yana daga cikin abin da yake wajibai a cikin mazhaban Shi'a cewa dole a yarda cewa imamai suna da wani matsayi wanda yake ba wani mala'ika makusanci wanda yake da shi, ba kuma wani annabi manzo wanda yake da shi. To wannan kun ga kenan waton Khomeini ya tabbatar da waɗannan maganganu game da imamai. Sannan wato wa qala fi mawdi'in akhar min kitabihi hadha: inna ta'alim al-a'imma ka ta'alim al-Qur'an la takhissu jilan khassa, wa inna ma hiya ta'alim lil jami' fi kulli asrin wa misr ila yawm al-qiyamati, yajibu tanfidhuha wa ittiba'iha. Yace wa innahu la yatasawwaru fihim, ay al-a'imma, as-sahwi wal ghafla. Yace waton su imamai karanta wasu kamar karanta Qur'ani ce, ba wata keɓantu da wani ƙarni na mutane ba ko kuma wata ƙasa ta musamman. Wato karantawa ce wadda ta shafi dukkan lokuta baki ɗaya da zamunna har zuwa ranar tashin kiyama. Dole a bi ta, a yi mata ɗa'a, saboda su ba za a iya ya zama cewa a sawwara a cikin rai cewa wai su suna mantuwa ba ko suna samun gafala, wato suna da isma kenan. Saboda haka yadda Ƙur'ani yake daga Allah wahayi ne, to haka duk abin da suka faɗi wahayi ne. Don haka wajibi ne a bi shi wato har zuwa ranar tashin kiyama. To wannan kun ga kenan Khomeini ya tabbatar da cewa wannan aƙida ta a'imma wadda take tun wancan karo, to har yanzu ita ce. Har yanzu dai a Shi'a Ithna Ashariya, to imamai ma'asumai ne, kuma maganar su wahayi ce. Saboda haka shari'a ce, kuma shari'an ma ta shafe shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wasu dalilai waɗanda za su iya bayyana nan gaba na matsayinsu game da Ƙur'ani da sahabbai da hadisai. Don haka wajibi ne a bita, wanda duk bai bita ba to kenan ba cikakken musulmi ba ne, kamar yadda za mu gani nan gaba. To haka kuma abu na biyu shine qauluhum bi tahrifil Qur'anil Karim, waton cewar da suke yi Qur'ani ba cikakke ne ba. To shi malaman Shi'a da yawa da suka gabata sun yi bayani cewa Qur'ani ba cikakke ne ba. Wannan kuma shi ma Khomeini ya zo ya ƙara tabbatar da wannan a cikin watan littafin shi Kashful Asrar, wani littafi wanda ke kira Kashful Asrar, inda yake cewa laqad kana sahalan alaihim, ya'ani ashabatul kiram, an yakhruju hadhihi al-ayat min al-Qur'an wa yatanawalu al-kitab as-samawi bit-tahrif wa yasdulu sattar ala al-Qur'an wa yujibuhu an a'yun al-alamin. Inna tuhmat at-tahrif Allati yuwajjihuha al-muslimun ila al-yahud wan nasara innama tathbutu ala sahaba. To kun ga kenan wannan magana Khomeini ne a cikin Kashful Asrar. Ita ma wato tana tabbatar da cewa ya ce wato sahabbai sun yi taharifin Qur'ani, sun cire wasu ayoyi daga cikin shi, sun wato sun kuma ɓoye saƙon Alƙur'ani daga al'umma. Saboda haka yake cewa abin da ake zargin Yahudu da Nasara da shi na cewa sun yi taharifin littafansu, to wannan zargi ya tabbata akan sahabbai, su ma sun yi taharifin Qur'ani. To kun ga kenan yanzu maganan cewa yan shi'ar da su ne suke ɗaukar cewa an yi taharifin Qur'ani banda yan shi'a yanzu ba gaskiya ba ne, domin Khomeini ya tabbatar da wannan a cikin Kashful Asrar. Kuma shi'ar da ake yi yanzu Najeriya shi'ar Khomeini ce, ita ce Zakzaky ya shigo da ita, kuma ita ce take yaɗuwa a halin yanzu. Sannan maganan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai kenan, wato mun san cewa malaman shi'a da sun tafi akan cewa dukkan hadisan da muke da su wanda aka ruwaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ba su da inganci kuma ba za a yi aiki da su ba. Amma yanzu aka ana ƙoƙarin a nuna cewa waton kamar wannan matsayi ba shine matsayin shi'a ba a halin yanzu. To kuma a nan har wala yau wato Khomeini ya tabbatar da wannan matsayi na shi'a a cikin Kashful Asrar har yanzu. Wato misalin daga cikin maganganun da ya a cikin Kashful Asrar yake cewa inna Ababakar ne Siddiq radiyallahu anhu qad wada'a hadith nahnu ma'asharul anbiya la nurath ma taraknahu sadaka. Yace wannan hadisin Sayyidina Abubakar ne ya kirkiro shi, hadisin ƙarya ne. Fi ma'arad hadithi an mukhalafati Abubakar lil Qur'an al-Karim. A cikin Kashful Asrar akwai wato babi wanda yake sunan wannan babin mukhalafatu Abubakar lil Qur'an al-Karim. Akwai kuma babi mukhalafatu Umar lil Qur'an al-Karim da kuma Uthman. Duk yayi masu babi, kowa yayi mashi babin shi ya kawo abubuwan da yayi na saba ma Qur'ani. To a cikin ne ya kawo wannan yake cewa wato haka kuma a cikin al-hukumatul islamiyya yake cewa wato Samura bin Jundub ya kasance yana sana'antar da hadisan ƙarya. Haka kuma wato ya ce Abu Huraira da Amr bin al-As da Muawiya dukkansu wato suna sana'antar da hadisan ƙarya. To don haka kenan wato a nan ma shi ya ƙara tabbatar da cewa watan hadisai waɗanda muke da su yanzu watan dukkansu ba su yarda da su ba, saboda tun daga Sayyidina Abubakar har ƙasa ko duk sahabbai baki ɗaya suna faɗin hadisan ƙarya ne daidai da ya cancance su, daidai da suke so. To sai maganan sahabbai su kansu, shi ma wato kamar yadda muka faɗi ga irin abin da kuma ya ce a kan Sayyidina Abubakar tun farko wanda muka jiya. To amma game da ainihin a cikin Kashful Asrar har wala yau inda yake nan ne kuma ne ya magana akan abin nan da yawa, akan sahabbai da yawa. To ga abin da yake cewa game da wasu daga cikin sahabbai a cikin Kashful Asrar wanda yake tabbatar da suna zagin sahabbai. Shi ana zagin sahabbai kamar yadda suke jiya, to yau ma suna yi. Yake cewa inna nahuna la sha'ana lana bi shaykhaini wa ma qama bihi min mukhalafati lil Qur'an wa min tala'ubin bi ahkamil ilah wa ma halalahu wa ma haramahu min indihima wa ma marasahu min zulmin ضد فاطمة ابنة النبي وضد أولاده، ولكننا نشير إلى جهلهما بأحكام الإله والدين. إن مثل هؤلاء الأفراد الجهال الحمقى والأفاقون والجائرون غير جديرين بأن يكونوا في موضع الإمامة، Wa an yakunu dimni ulil amr. To kun ga wannan abin da ya faɗi kenan game da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ina ganin cewa in mutum na neman zagi, kila ai ba a wuce wannan ba game da wato zagin sahabbai. To yake cewa wato munan babu ruwanmu da al'amarin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, su ne shaikhai ne, kuma ba ruwanmu da, ba mu da sha'ani da abin da suka tsayu da shi na saba ma Qur'ani da wasa da hukunce-hukuncen Allah, da abin da suka halasta suka haramta daga kansu, da kuma irin zaluncin da suka yi ma Sayyidatu Fatima da ya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa kawai muka rubuta wannan babu guda biyu shine domin mu nuni zuwa ga jahilcin waɗannan sahabbai guda biyu game da hukunce-hukuncen Allah da kuma addini. Sun jahilci hukunce-hukuncen Allah kuma sun jahilci addini. Yace waɗannan irin waɗannan ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke jahilai ne, wawaye, mahaukata kuma jairai, ba su cancanci su zama cewa sun sami matsayin mulki ba, matsayin shugabanci ba a cikin al'umma, kuma su zama su ne shugabannin mutane. To wannan shine abin da ya ce. Haka kuma wa wasafa Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu bi anna a'malahu nabi'atun min a'malil kufri wa zindiqa wal mukhalafat li ayatin warada dhikruha fil Qur'anil Karim. Haka ya ce. Yace wato ayyukan Sayyidina Umar suna bubbugowa ne daga ayyukan kafirci da zindiƙanci da kuma saba ma ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani. To ainihin waton daga ƙarshe yake cewa min jami'i ma taqaddama yattadihu anna mukhalafata shaykhayn lil Qur'an lam takun inda al muslimina shay'an muhimman jiddan, wa anna al muslimina imma kanu dakhilina fi hizbi shaykhayn wa mu'ayyidin lahuma, wa imma kanu didduhuma wa la yajra'un an yaqulu shay'an amama ulaika alladhina tasarrafu mithla hadhihi tasarrufat tajahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tajahu ibnatihi. Wa hatta idha kana ahaduhum yaqulu shay'an fa inna kalamahu lam yumkin li'ukhadha bihi. Wal khulasa hatta law kanat li hadhihi al-umur dhikrun sarih fil Qur'an fa inna ha'ula'i lam yakunu liyakufu an manhajihim wa lam yakunu liyatakhallu an al-mansab. Yake cewa wato daga kuma cikin abin da muke so mu fitar shine wato su sauran sahabban da suke tare da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wato wannan ai abin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka tsaye da shi na saba ma Qur'ani da keta shari'a da cin mutuncin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sauran sahabbai ba su ɗauke shi wani laifi mai muhimmanci. Daga cikin su akwai waɗanda suke kawai sun mara ma Sayyidina Abubakar da Umar baya, wasu kuma sun ƙarfafa su, amma akwai waɗanda suke koda ba su yarda da su wasu ko ba su iya fitowa fili su faɗi. Saboda haka wato a taƙaice dai, ko da a ce Ƙur'ani ya fito fili da maganan imamancin Sayyidina Ali, wanda shine yake magana anan, to da dai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba za su yi da'a ga abin da Allah ya ce ba, kuma da ba za su bar manhajinsu da sun ka ɗauka na saba ma addini ba, kuma da ba za su saki shugabancin da yake shine suke ƙoƙarin riƙewa ba. To sai kuma waton abu na gaba da ya kawo shine rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke yi, ka wanda wannan na riga na kawo akalla wato misali ɗaya wanda ya zo cikin wasiyar Khomeini na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsawon shekarun da ya yi a Hijaz bai ci nasarar da Khomeini ya ci ba a cikin shekara 10 a Iran. Kaga wannan wato an ba wai kawai an rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, an zubar da darajar shi ne gaba ɗaya. Akwai wani abin da Khomeini kawo cikin Kashful Asrar wanda na ga malam bai kawo ba anan, amma tun da ni na karanta shi zan iya kawo maku shi. A cikin kai tsaye cewa yayi babban abin da ya jawo matsala da rikicin da musulmi suka shiga ciki shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa idar da saƙon Allah, saboda ya kasa fitowa ya faɗi cewa wato Sayyidina Ali shine wasiyi bayan shi, tattare duk da irin su hadithul gadir da suka kawo da sauran hadisai kamar hadithul kisa da kuma ayatul wilaya Da sauran da ayatul li'an da sauransu duk wanda suka kawo. Amma duk da haka nan suna dai ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da sako da kyau ba. Wannan ya ƙara, wato kun ga wannan, wato Khomeini ne ya faɗi da kanshi. Saboda haka wancan Shi'a ta da, to har yanzu da ita ce Khomeini yake a kanta, kuma ita ce wadda yanzu ma wato ta shigo nan Najeriya. Sai kuma saba wasu ga ijma'i. Wato a nan tun da an nuna mana lokaci ya za mu tafi a gurguje cewa a Khomeini ya tabbatar da cewa a cikin abin da shi wa ɗaya daga cikin littattafan shi ya tabbatar da cewa wannan aƙida ta cewa duk abin da malaman Ahlus sunna suka yi ijma'i akan shi, to wajibi ne a saba mashi. Duk wata fatawa in dai ta samu ijma'in Ahlus sunna, malaman Ahlus sunna, to ibada ce ga ɗan Shi'a ya saba ma wannan. To kuma akan wannan ne Khomeini ya tabbatar da auren mutu'a, ya halastar da auren mutu'a a cikin littafin shi, kamar irin littafin shi Tahrirul Wasila. To a cikin shi ya tabbatar da halascin auren mutu'a wanda yake sabanin ijma'in malamai ne akan haramcin shi. Haka kuma wato za mu ga cewa a cikin sallah, kamar alwala misali, wanke kafa a alwala ijma'i ne na malamai gaba ɗaya. Amma me yasa suka saba mata? Saboda ibada ce saba ma ijma'i. Haka kuma a wasu abubuwa na sallah, haka azumi, haka hajji, yawa saduwa ta dubura, duk wannan ijma'i ne na malamai. To shine ya zama cewa wato su sun tafi akan cewa duk abin da Ahlus sunna suka yi ijma'i akan shi, to wajibi ne a saba mashi, kuma Khomeini ya tafi akan wannan. Saboda haka wannan kuma ita ce shi'ar da ake yi yanzu a cikin Najeriya. Mawqif ɗin Shi'a game da Ahlus sunna wal jama'a, cewa Ahlus sunna wal jama'a ba musulmi ne ba. Wannan shine mawqifin malaman Shi'a a inda aka fito. To kuma wato a halin yanzu ma wannan shine mawqifin wato abin nan a bai Khomeini game da Ahlus sunna, yake cewa wato yake cewa wala yakhfa wuduhu dalalati hadhihi al-akhbar ala anna mukhalafata al-amma murajjahatun fil khabaraini muta'aridaini. Nan wato yana ƙarin bayani ne akan saba ma ijma'i kenan. Yawa, to akan wannan yake ce waton wanda duk bai imani da cewa imani da imamai rukuni ne daga cikin rukunnan imani ba, wanda duk bai yarda da wannan ba, to shi ba musulmi ne ba. Da wannan sai suka fitar da Ahlus sunna wal jama'a daga cikin babin musulmi, sai dai a zauna da su akan taqiya. Na'am. To abu na ƙarshe wanda malai kawo anan shine guluwihim fi Fatimati Zahra radiyallahu anha. Wato anan Khomeini yayi bayani cewa Fatima ta karɓi wahayi, Jibril ya sauka ga Fatima kuma ya sauka mata da wahayi, kuma ya nuna cewa duk cikin manzanni gaba ɗayansu in ulul azumi guda biyar su ne kawai Jibril yake zoma da saƙo. Duk sauran manzanni gaba ɗaya ya ce babu inda ya tabbata cewa Jibril ya taɓa zuwa wurinsu, sai dai a aiko masa wasu mala'iku wanda ba su kai matsayin Jibril ba. Amma ulul azami su ɗaya ne Jibril yake zo masu. To ya ce in banda ulul azami ba waɗanda Jibril ya taɓa sauka gare su sai Fatima kawai. Kwana 50 bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwana 50 ta yi, kullum sai mala'ika Jibril ya zo mata da wahayi. Sayyidina Ali shi ke zaune, duk abin da aka gaya mata na wahayi shi ke rubuta, shine sakataranta. Wannan kuma shine Mushafu Fatima, wanda Kulaini yake cewa Mushafu Fatima yayi uku ɗin Qur'anin da muke da shi yanzu. Sannan a cikin shi babu harafi guda na Qur'anin mu a cikin shi. Wato ba gaba ɗaya duk abin da Qur'anin mu ya zo da shi to babu shi cikin wancan. Kuma yayi kashi ukun Qur'anin mu. To shine kun ga wato ya kai sai da Fatima a matsayin da yake ba nata ba, na cewa ita tana karɓar wahayi, ta karɓi wahayi Ana aiko mata Jibril yana zo mata da wahayi. To wannan su ne watan mawaƙif wanda a nan wannan Sheikh Sa'id Hawa ya fitar. Kuma mai abin da ya sa rubuta wannan shine abin da malam ya ce, yake cewa wato ya rubuta wannan ne saboda wato ya ga cewa yanzu, dan ya rubuta shi tun Khomeini na da rai, yake cewa ya ga cewa wato Khomeini ya ɗebi mutane da yawa akan magana a zo a haɗa kai tsakanin ahlus sunna da Shi'a, don saboda yanzu abinda Shi'a take akai ba irin wancan bane. Yanzu sun fahimci cewa ya kamata ya zama an samu haɗin kai, an yi gwagwarmayar duniya baki ɗaya. To shine yake cewa to wannan bincike daga abubuwan da Khomeini ya rubuta da hannun shi na kafirci ya tabbatar da cewa babu wani canji, kawai wato ana yi ma ahlus sunna shigo-shigo ba zurfi ne domin wato a fitar da su daga tafarki madaidaici. Duk irin abin da ya kamata Khomeini ya yi na kira zuwa ga haɗin kan duniya bai yi shi ba. To akan wannan ne yake cewa wato wajibi ne matasan musulmi su faɗaka daga wannan haɗari wanda muke fuskanta. To sai gashi bayan shekaru da yawa yanzu Khomeini ya mutu, shi ma Sheikh Sa'id Hawa ya rasu, amma bayan shekaru da waɗannan abubuwa, duk abin da shi Sheikh Sa'id Hawa ya faɗi cewa wannan su ne manufofin Khomeini da Khomeiniya, to sai zama gashi yanzu suna ta bayyana sannu a hankali. Kuma duk waɗannan abubuwa waɗanda shi ya faɗi waƙi'iyan a cikin ƙasar nan ta Najeriya, yanzu waɗanda suke Shi'a a Najeriya, to babu abin da ba mu gani ba wanda ba su aikata ba a cikin waɗannan abubuwa a aikace. To don haka kenan bisa ga abin da malam suka nemi in yi a gurguje na cewa Shi'a bata canza zane ba, wannan maganganun da malaman su suka yi a da cikin tsoffin littafan, to su ne har yanzu ake aiwatarwa, kuma an rubuta sabbin littafai game da su. Kuma malaman zamanin nan na Shi'a to su sun yi rubuce-rubuce kuma suna tabbatar da waɗannan abubuwa, kuma su ne yanzu ake karantarwa, ake yadawa a cikin makarantun Fudiya wanda ake da su a nan ƙasar, da kuma Husainiya wanda aka fara shigowa da su yanzu da sannu-sannu. Kuma su ne ake tura yaranmu Ghana, jami'an nan da aka buɗe suke karatu, da wanda ake tura Lebanon, da wanda ake tura Pakistan, da kuma wanda suke zuwa Iran kai tsaye. To duk wannan abubuwan ne suke koyowa yanzu. Kuma ina ganin a cikin wannan arewacin Najeriya kawai, wato akwai waɗanda suke basu sun kai mustawa ta wa Hujjatul Islam, duk da yake ba su kiran, in suka zo yanzu ba su kiran kansu haka nan anan, ba su fara kiran kansu haka nan ba tukun, amma sun kai mustawa ta Hujjatul Islam. Ba za a rasa waɗanda suka kai guda 50 ba a cikin arewacin Najeriya, wanda suke aikin su kawai shine wato da sannu-sannu a tabbatar da cewa an ci gaba da yada waɗannan aƙidu ta hanyoyi daban-daban wanda ba maudu'i na bane. Akwai malaman da aka ce su yi bayani akan wannan maudu'i insha Allah. Saboda haka ina ganin zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na yi farin ciki da saduwa da ɗan uwana Aminu Gusau bayan shekaru masu yawa. Ɗan takaitaccen tarihi shine muna tare da shi, tare da Zakzaki, kuma alhamdulillah ina makaranta a Madina. Na jinjina musu ƙwarai da gaske saboda lokacin da Zakzaki ya kai ƙololuwan wato ƙarfi a wannan ƙasar suka yi masa tawaye, wanda yake gaskiya na jinjina musu shugabanni a wannan lokaci na tajdid. Kuma littafin da ya kawo littafi ne na Sa'id Hawa Wanda shi ne littattafansa muke karanta a lokacin, irin su Jundullahi, musamman shi wannan Jundullahi Thaqafatan wa Akhlaqan. Shi ne yake ya rubuta wannan littafin da shi malamin yake karantawa, yi bayani kuma Khomeiniya. To shi Sa'id Hawa shugaba ne na Ikhwan Muslimin. Kuma maganar da yake yi ta a'imma, shi malam yana magana ne akan limamai guda 12 da Isna Ashariya suka yadda da su, su ne farkonsu Sayyidina Ali, ƙarshensu shine mahadinsu ba bayan Sayyidina Ali da 'ya'yansa har zuwa na 12. Malam ya yi bayani dangane da wasiyar Imam Khomeini wanda aka fassara ta, da kuma manhajin Ahlul Bait da ya kawo magana hadisin sakalai, sannan kuma ya kawo maganar cewa limaman nan nasu a takaicen takaicewa dai an ba su wani abu ne na rububiyya, cewa ko ma sahau da gafula ba sa yi. Kuma ya kawo magana canja ƙur'ani, ya kawo magana kuma dangane da ita wannan mazhabar tasu, da kuma abin da nake so in sanar da mu cewa a nan muna tsammanin cewa wannan mazhaba ita kaɗai ta shigo a Najeriya, amma kamar yadda nake jin labari shine cewa su kansu, kamar yadda aya take cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, a nan Najeriya din ba wannan mazhaba ce kawai ba. Duk wanda suka je can suka shawo daga tafkin shi'anci suna ganin cewa Zakzaki bai ma isa ba. Saboda haka akwai wanda suke mazhabar Fatimiyya, akwai wanda ba sa bin. An ce ko a masallacin Fage in ka je ɓangare biyu ne, akwai wasu suna daga gabas, wasu suna daga yamma, ko kuma wasu kudu, wasu arewa, wajen zaman su daban. Wasu ba su yadda da shugabancin Turi ba, wasu kuma sun yarda da shi. To kuma ya yi magana misali cewa dangane da halin da musulmi suka kasance lokacin Sayyidina Abubakar, cewa wa'yansunsu sun kasance suna tare da shi, wa'yansu kuma kamar tsoro ne ya hana su magana. To a nan tambaya shi ne, shi Sayyidina Ali a ina za a saka shi kenan? Za a saka shi yana cikin tare wanda suke tare da Sayyidina Abubakar ko wanda suke tsoro? Gashi kuma jarumtarsa an tabbatar da ita. Wannan wata aya tambaya ce ko? Saboda a taƙaice minti 5 aka bani, bayani kan misali sabawa ijma'i da aka ce ya ambata a cikin wannan littafi. In ka kula cewa yan Shi'a misali ko a wajen aikin haji, saboda sunna ne kwanan Mina, sunna ne, to su sun tabbatar ba sa kwana a Mina ranar 8 ga wata, sai dai su tafi, misali su tafi Arfa kai tsaye. Hakanan kuma ko da shan ruwa ne da azumi, in ka kula ɗan Shi'a baya shan ruwa sai ya ga taurari, saboda an ce a gaggauta buɗe baki a azumi. Kuma wani sabon sanarwa da shi malam ya ambata mana anan shine cewa akwai Hujjatul Islam a wajen guda 50. Wato Hujjatul Islam, wato wani a wajensu wani babban malami ne wanda ya kai makura, wato ya kai kaman kusan professor a cikin Shi'anci. Kuma a ce har akwai wajen guda 50 a Najeriya ba karaman magana ba ce. Wato wa'annan sun je kenan sai sun je Qum Sun je sun yi karatu, sun ƙware, sun zama manyan malamai. Irin wayannan suna ganin Zakzaki ba a bakin komai yake ba, saboda shi ba shi da wannan ilimin. To amma babban magana, malam yana magana ce ne akan cewa Shi'a ta da da ta yanzu. Dole dama in dai ba sun yi watsi da littattafansu ba, dole in ka ga littattafan da suke karanta na yanzu dai su ne dai na da. Za ka ga addu'o'in da suke yi, wayansu na jin suna da shi a cikin computers ɗinsu, za ka ga yadda ake shigar da mutane shi'anci. Na jin wayansu mu sun ga yadda ake shigar da su shi'anci da addu'o'in da suke yi da salatan da suke yi, duk dai magana ɗaya ce, ba wanda ya ce. Abin da ya sa malam ya kawo wannan shine mu ma abin da aka rudar da mu tun farko bayan mun fito daga makarantar boko shine cewa ai shi Khomeini lokacin yana kiran mutane ne wai a haɗa kai, musulmi kuma ba sa son haɗa kai. Mu sai mu ce Shi'a ba za ta haɗu da sunna ba. Shi kuma yana ganin cewa musulmi su kora bambancin sun da kafirai sun haɗa kansu, ya kamata musulmi ma su haɗa kai. To in ka duba sai ka ga bambancin ya yi nisa ƙwarai da gaske, sannan kuma makidar da take ƙarƙashin abubuwan da suke faruwa ga yanzu dai sun bayyana. In kana bin abubuwan da idon basira za ka gane cewa abun tafiyar ba za ta haɗu ba, sannan kuma akwai haɗari ƙwarai da gaske daga ɓangarensu, saboda su 'yan siyasa ne. Kuma wani lokaci abin takaici shine shirin da suke yi na ƙarƙashin ƙasa da ƙoƙarin da suke yi, kace ba ma yin ko rabinsa. Allah ya sa mu gane.
تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.